Hangen Dala ba shiga birni ba.
Yanzu muna zargin cewar akwai mutanen da muke gani suna shanshanawa, duk da gwamnatin baya ta shanshana amma ba ta yi nasara ba.
Ba wani abu da za su zo garin Ɗan Hassan su zo su ce gashi sun zo sun nuna mana wanda su suka zo suka yi mana.
Idan kun dawo da mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila gida, shin wa kuke so ku dora?
Ba wanda ya isa yi magana kai Aminu Adam, wasu 'yan laɓe za su gaya ma magana.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a ranar 29 ga watan Mayun bara, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya fito da wasu sabbin tsare-tsare da yake ganin za su inganta gwamnatinsa haɗi da farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Tsare-tsare ne dai da ake ganin sun zo da wani sabon sauyi na daban, musamman batun janye tallafin man fetur da shugaban ya yi tun a jawabinsa na saba layin rantsuwa. Batu ne dai da masana ke cewa shine ummul abaisin da ya sanya al'ummar ƙasar nan tsintar kansu a halin da suke ciki na matsin rayuwa da ma hauhawar kayayyakin masarufi. Sai dai kuma cikin wata tattaunawa da ya gabatar a karan farko da 'yan jaridu, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya ce har yanzu babu wani ɓangare da ya yi nadama cikin tsare-tsaren da ya bullo da su ta fuskar janye tallafin man fetur.
I don't have any regret whatsoever removing the subsidy. It is necessary.
Shugaban Najeriya Asiwaju Bola Tinubu ya ce ban yi nadamar duk wani tsari da na bullo da shi ba a batun janye tallafin man fetur, domin kuwa abu ne da ya zama dole, wanda shugaban ya ce ya ga alfanun hakan, wanda cikin watanni ukun farko bai karɓi ko da sisin kwabo ba daga asusun kamfanin mai na ƙasa NNPCL sakamakon rarar kuɗaɗe da ake samu bayan cire tallafin man fetur. A gefe guda kuma akwai batun sabunta dokar haraji, wanda shi ma shugaban ya ce babu gudu babu ja da baya, duk wani korafi da al'umma ke yi wa sabunta dokar ko ma dai kallanta bai bai ko kusa ko alama, hakan ba zai taɓa sanyaya masa gwiwa ba wajen ganin sabunta dokar harajin ta tabbata.
Negotiations until you reach consensus.
Shugaban Najeriya Asiwaju Bola Tinubu kenan yayin ganawarsa da manema labarai. To amma tuni wasu ke cewa sun gani a ƙasa dangane da kamun ludayin wasu mukarraban gwamnatin ta APC, musamman da Aminu Himma Kibiya ke cewa sun yaba da tsarin ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure.
Bisa ziyartar Kano tare da taron sada zumunci da ta haɗa domin haɗin kan matan jam'iyyar APC matakin jiha shiyoyi uku tare da ƙananan hukumomi 44 don nuna musu amfanin haɗin kai da aiki tukuru domin ci gaban jam'iyyar APC a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, wanda a lokacin an taimaki mata kimanin mutum 200 da atamfa da kuɗaɗe, kuma ta bawa 'yan social media na jihar Kano waɗanda suka halarci wannan taron naira miliyan 1. Ina mai tabbatar maka Ja'in, wannan baiwa Allah sai da ta miƙa tallafin naira miliyan 3 ga shugabar matan jam'iyyar APC Hajiya Fatima Dala domin ta tallafawa shugabannin matan jam'iyyar APC na local government 44. Ina gwanin wani ganawa mace mai kamar maza kwari ne babu. Ina mai tabbatar maka ta taho kibiyar na da Bunkure, Dr. Mariya Mahmud Bunkure ta yi taron sada zumunci inda a wannan lokacin ta tara shugabannin jam'iyyar APC LS na ranar kibiyar da Bunkure tare da shugabannin akwatuka da 'yan midiya da sauran kungiyoyi, inda ta yi jawabi domin haɗin kan jam'iyyar APC tare da ci gaban yankin ƙananan hukumomin kibiyar da Bunkure da ma jihar Kano baki ɗaya. A lokacin ina mai tabbatar maka Ja'in, baiwa Allah nan ta bugi tebur ta ba da tallafin sama da naira miliyan 10 a yankin ranar kibiyar da Bunkure, inda aka baiwa esco da kowanne shugabannin akwatu zai amfana. Sannan a ƙaramar hukumar Kibiya ta ba da naira miliyan 1,480,000, inda mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja ta ce a baiwa kowanne shugabannin akwatu da mace guda ɗaya. Haka a ƙaramar hukumar Rano haka aka yi, haka a ƙaramar hukumar Bunkure su ma da dai uwa ba ba ce, amma na san haka aka yi.
Aminu Himma Kibiya kenan, lakabin ɗan minista a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda ba wai ga shi kaɗai ba, hatta Mukaman da shugaban ƙasa ya bayar a jihar Kano na hukumar nan ta kula da haɗe da jama'are. An jiyo Honorable Musa Ɗanzari yana godiya bisa yadda ya ce al'ummar Kano sun yi musu kara.
Madadin mai girma daraktan kuɗi na hukumar raya kogunan har jama'ar Honorable Dr. Musa Alhassan Kwankwaso, na zo mika saƙon godiya ta musamman ga mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa da ɗaukacin waɗanda da suke da ruwa da tsaki waɗanda suka zama sila na samun wannan kujera. Domin al'ummar jihar Kano muna mika godiya ta musamman domin kasance waɗannan mutane jajirtattu, Rabiu Suleiman Bichi da aka yi masa manajan darakta, Honorable Dr. Musa Alhassan Kwankwaso darakta da wasu daraktoci. Na yi imanin Dr. Musa Alhassan Kwankwaso fatan burinsa a samu a taimaki al'umma, wanda ya sa al'umma suke ta goma shi wajen addu'o'i. A wannan gaba ina amfani da wannan dama wajen godewa daukacin al'umma jihar Kano, maza da mata, wanda duk suka yi masa fatan alheri, wanda suka yi kafa kafa da buga waya na fatan Allah ya saka da alheri. Ba zan gushe ba na ƙara yaba wa ainihin dattijon arziki Alhaji Uba Dan Bayi, kasancewarsa masoyi ga mai girma daraktan kuɗi haɗe da jama'are, wato Allah ya ƙara lafiya. Muna godiya da irin addu'o'i da fatan alheri, banda buga waya kafa da kafa na fatan alheri. Allah ubangiji ya saka da alheri kuma Allah ya ƙara lafiya.
Honorable Musa Sal Anzare, wannan kujerar kuna ganin a jihar Kano kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
Gaskiya in ka ɗauki shi ainihin wanda aka yi manajan darakta, wato Alhaji Rabiu Suleiman Bichi, gogaggen ma'aikaci wanda ya san me ake kira aiki, domin sakataren gwamnati yayi, kuma gogewarsa da wayewarsa ta kai da ba ma wannan ba kujerar inda wani tafi zai riƙe. Hon Dr. Musa Las Kwankwaso kwamishina yayi akalla hawa huɗu, ya sami experience da exposure, yayi shugaban karamar hukuma, yana da waye wajen tabbata burin su daman tun farko, shi yasa ake kiran shi da Musa Yus. Mutum ne ya samu a taimaki al'umma, wanda ne yasa baya kasa a gwiwa wajen ganin cewa duk lokacin da dama ta zo yana yin iyayensa dan ganin ya taimaki al'umma. Kuma bayan haka tarihin shi ba zai gushe ba a siyasance sai ka faɗi, domin mutum ne wanda yake da ra'ayi, in ya ce yana yi yana yi, kuma in ko kulla amana da shi a siyasance baya sauka sai ya kai gaba.
Honorable Musa Ɗan Zaria kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da ba jimawa wasu tsaffin kansulolinta suka yi kome zuwa tsakar gidan jam'iyyar NNPP sakamakon yadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya alkawarta biyan su haƙoƙi. Lamarin da jagoransu Honorable Sunusi Kata Madobi ke cewa suna nan kan jikigan ƙarfi wajen bayar da kariya ga tsarin Kwankwasiya.
Gwamna mai imani, mai tausayi, gwamna mai mutunci, wanda ice zai ba mu haƙƙin mu kansilolin jihar Kano 'yan gandujiya wanda ba mu zaɓa ba har muka na da wannan jam'iyya ta Injiniya Rabiu Kwankwaso. Ni da Injiniya Rabiu Kwankwaso da Abba Gida Gida mutuka riba, ba wani matsayi da ya isa ya firgita ni da za a ce an ba da matsayi wai zan dawo ko gidan Musa Iliyasu ko gidan waye. Ina son tabbatar ma mukamin Alhajiji na Goda ya fi wancan mukamin zaton da aka bayar daga Abuja.
Amma fa wannan a mukami da aka yi garin ku fa aka yi wa kuma ku aka yi.
Ni ba sa su ba ne, in an isa daga Madobi Local Government kowaye ya fito in ji muryar yaransa ko in ji muryarsa in yana so mu yi rigima da shi, ba wanda ya isa ya magana. Kai Aminu Adam, kai kake da bakin magana, wasu ƴan laɓe za su gaya ma magana wai ka gaya mana magana ko ka ci mana mutunci. To ina so in tabbatar ma duk abin da za ka gaya wa kata a jihar Kano kamun ka faɗa su Garba Kore da Gida da sun gaya kata, duk Madobi Local Government ba wanda bai san su ba. Ina so in gaya ma da Musa Iliyasu da Kabiru na Affa ba wanda ban san gidansa ba, wanda bai san ni ba. In dai a siyasa ne, ina so in tabbatar ma ba ruwana da wani mutum. In dai mutum yana so rigima da shi a siyasa, in ya isa ya zo gidan rediyo ce kamuwa ne. Amma na faɗa Alhaji na Goda mukaminsa ya fi wancan mukamin zatan dan farfaganda da aka aiko wanda suka zo siyasa da gangan da ganganci. Injiniya Rabiu Kwankwaso abin da aka gaya mai a jihar Kano alhaki kuikuyo ne, dattijaran mutum da bankaɗin mutum, na san shi ya san ni, ni dan Madobi Local Government ne, haihuwa ta haka a Madobi Local Government.
To amma da alama kalaman nasu Nusuka ta Madobi ya sanya wasu mabiya jam'iyyar PDP irin su matashi Alin Shekarau Sharaɗa na cewa duk wani rikici da jam'iyyar NNPP ke fama da shi bai kamata tsarin ya yi wa Sanata Kawu Sumaila butulci ba. Ko da dai idan hagu ta ƙiya sai a koma dama, domin kuwa ya ce sun shimfiɗa tabarmar tarba ga sanatan zuwa jam'iyyar PDP.
In dai kana so ka samu ɗan siyasa cikakke, ka nemi Kawu Sumaila, wallahi ka zo ƙarshe, saboda mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila har yanzu bai shekara 2 akan kujerar nan ba, amma irin abubuwan da ya kawo shi wancan wanda ya shekara 18 akan wannan kujera wallahi bai kawo ba. Iya motion ɗin nan da ya kawo ya cancanta a yaba masa, amma ina jin wasu 'yan kutuku bamun siyasa kullum ta Allah burinsu su zo su dawo da mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila gida. Idan kun dawo da mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila gida, shin wa kuke so ku dora? Wanda irin wannan abin da muke gudu kenan a jihar Kano ya faru 2011, wanda mai girma Malam Ibrahim Shekarau yana ba da kuɗin gero, yana ba da kuɗin rago, yana kyautatawa malaman makaranta, yana kyautatawa na addini, amma aka zo aka yi yanda aka yi aka kada jam'iyyar mai girma Malam Ibrahim Shekarau. Yanzu gashi mun zo mun tsinci kanmu a irin wannan abun. Ni abin da nake jan hankalin mutanen Kano ta Kudu, wallahi ku tsaya ku riƙe mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila. Iya Da ya kawo, ya ba da empowerment ɗin injin ruwa, ya ba da na motoci, ya ba da na mashina.
Wai Alin Shekarau, me yasa baka rabota kai da mashin ɗin ba?
Ai ita siyasa rabo ce, kuma mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila yana da mutane waɗanda suke a gindinsa suna kallon duk wani wanda yake abin alkhairi. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, ina mai tabbatar maka, ni ina jan hankalinka da tattausar murya bisa girmamawa, dan Allah ka yi haƙuri ka dawo gidan mai gidanka, mai girma Malam Ibrahim Shekarau. A nan ne za a zauna a tsefa siyasa, a kasa ta a fefe, a yi wa mutanen jihar Kano abubuwan da ya kamata. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, ina tunanin wannan kujerar ba dan ma muna tausayawa mutanen Kano ta Kudu ba, da ɗauke ka za mu yi cancak ka dawo ka tsaya takarar gwamna.
To amma Alin Shekarau Sharaɗa na wannan kira ne a gabar da shugaban ƙungiyar idaniyar Abba Gida Gida Abdul Jalil ɗan Mama Kwamanda ke cewa wai ina kudan yake ma ballanta na romansa dangane da zaman Sanata Kawu Sumaila a tsarin Kwankwasiya. Ko da dai ya fara ne da yabo ga gwamnan Kano.
Duba da irin aikace-aikace da yake, wanda yanzu idan aka ce an shiga 2026, in Allah da riba kawai za mu yi ta girba a Kano, domin duk wani abu da ya alkawarin zai yi to ya yi shi, yana ma kan yi da ikon Allah. Yanzu ka duba dai ka gani, ilimi ba ma a lissafinsa, an wuce layin. Haske ya dawo Kano, Kano ta dawo birninta, an zo kuma yanzu shi yake zuwa yana kaddamar da 55 kilometers. Sannan na so na kira ga wani korarren tsohon MD na gidan rediyo, na ji shi yana ta soki burotsansa saboda abin da ya shuka yana girbarsa yanzu. Duba da wannan bawan Allah da ka gani, mutum ne wanda wani ne ya taimake shi, wanda kuma suka ga bai iya ba, yana kira ga su Kawu Sumaila da su ba. To mu ko sun Kawu Sumaila su zauna a jam'iyyar mu ko kar su zauna, ita Kwankwasiya fa kullum abin da muke gaya mutane, ba wani mahaluki da zai zo yau ya ce ya ɗaga yatsa cewar wai da shi aka ci zaɓe ko shi ne Kwankwasiya ko shi yake cin zaɓe a a'a, babu shi.
Amma ana ganin kamar wai da gudunmawar su waɗanda kuke cewa su je ɗin, ga misali da su aka taka rawa wajen tabbatuwar gwamnati.
To wace gudunmawa? Mutanen da aka koro su daga jam'iyyar su, suka hana su takara, suka rasa inda za su sa kansu, suka zo suka samu Madugu, suka faɗi suka sa kuka cewar a taimake su, ana neman tona musu asiri. Bawan Allah nan yace ku zo mu tafi. Ita siyasa duk mutum ɗaya ne, in dai ka zo kana yin mu muna yin ka. Na taimako suka yi wa mutane da babu su a 2019 muka kada su, duk da su shi Kawu Sumailan ai ya faɗa. Ni abin da yake bani mamaki ma, ni wallahi babu irin ya Kawu Sumaila. Ni a tunani na Kawu Sumaila yana da tunani da lissafin da ba zai zo a wannan layin ba kwata-kwata. To amma da na duba na kankala, na duba na gani, sai na ga ato ai malam Shekarau ma haka yi dan yayi yanzu ba wani laifi bane. Amma ka sani cewar Kawu Sumaila ya kare ma idan ka ce wai zaka koma APC, wai har kai ne kake da bakin cewa wai eh a'a kana da wata mu'amala wai da APC. Mutanen da suka wulaƙanta ka muka zo muka yi ma riga, da bakin ka kake cewa ba wanda Kwankwaso bai tara ya kayar a jihar Kano ba, sai yanzu kai zaka zo ka ce wai kai kana da bakin da zaka ce wai zaka bar jam'iyyar, wai kana da wata alaka da APC. Ni wallahi buri na da kai da Kabiru Alhassan Lilin ku bar wannan jam'iyya tamu, domin kai Kabiru Alhassan Lilin ma duk abin da aka yi ma an riga an yi ma. In kun tafi ma wallahi akwai wasu, akwai 'yan 18 da muke rena duk shekara, saboda haka mu sun fi mana ku.
Abdul Jalil ɗan Mama Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar idaniyar Abba Gida Gida. Tsarin dai na Kwankwasiya na ci gaba da samun barazanar ficewa daga wasu magoya baya, inda a wannan rana matashi Muhammad Manya na Gwale ke cewa sun ajiye jar hula sakamakon samun kyautatawa daga wakilin ƙananan hukumar Rano Kibiya da Bunkure, wato Honorable Kabira Alasarurum.
Muna farin ciki da abubuwan da kake yi, Kabiru Alaska Ririn, sakamakon kai mana abubuwa na alheri ga sololi duk kai mana. Muna godiya, muna farin ciki da alherin da kai mana. Saboda haka da muna tafiyar jar hula, yanzu mun ajiye ta mun dawo tafiyar ka tukuru, ba ji ba gani. Allah ya taimaka.
To amma yayin da Muhammad Manya na Gwale ke cewa son barka ga nasu wakilin, shi kuwa Jafar Abdu Dan Hassan shigowa ya da faɗin sun tura mota amma ta bule su da hayaki dangane da wakilcin tsakiyar Kano da kuma majalisar jiha na ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam.
Mun tsaya mun yi iya jikinmu da kuɗin mota ta dalilin nan ɓangaren mota ta da na rasa ta. Amma tsakanin Zakariya da shi Rufa'i Hanga ba wani abu da za su zo garin Ɗan Hassan su zo su ce gahi sun zo sun nuna mana wanda su suka zo suka yi mana. Kuma likafaninsa ma da tukwanensa ba su zo Dan Hassan ba. Ni a Kura Local Government ma ban san waye ordinator Rufa'i Hanga ba. Kuma a tambayi ciyaman, kowa ya riga ya san ni, ni ne nan Muciya Dan Hassan. Zan wa Yusuf Umar Datti godiya da irin abubuwa da yake na alkhairi. Allah ya ma albarka, kuma muna yi ma fata takwas so takwas. Shi da ake gani ba zai iya ba shi ne ike dan a yanzu ya kawo mana transformer Katsinawa ta garin Dan Hassan, amma tsumaye muke dan Allah izo i taimaka ya karasa aikinsa na haɗa ta. Wancan karan an shiga alfarma Kwankwaso mun yi, kuma tun da muke mu taɓa rawa.
A Kwankwasiya ba, har motar amana an taɓa ɗauka an bani. To amma akan wannan karar Rufa'i Hanga da shi Zakariya, wallahi in dai ba su gyara ba, mu ne masu matasa a garin Dan Hassan, wallahi ba wanda zai koma. Su zo su duba mana mazaɓar Dan Hassan, akwai hanyar ɗanga, idan aka zo aka yi mana ita za mu ji daɗi, tunda hanya ce da ake fito da kayan noma muke zuwa muke ɗebowa ake kawowa cikin gari, amma hanya tana nan ta lalace, an kasa zuwa a ƙarasa mana. Yanzu kamar mu direbobin motocin Kwankwasiyan nan, akwai ni nan irin gudunmawar da muka bayar da sai da rayuwarmu da muka yi. Akwai Audu Makama Arabu da Alhaji Isa Yusuf Dan Hassan Isiya Ibashi ike ja, akwai Sha'ibu Koda Nafi'u Dan Hassan shi ya bashi mota ta Kwankwasiya ike ja. Amma a yanzu Audu Makama ɗin nan a yanzu ba shi da lafiya, sannan shi kuma wannan yaron Sha'ibu Koda shi ma a yanzu kafarsa a karye take. Amma dukkan cikin su gaba ɗayan su daga su zuwa mu gaba ɗaya ba wani wanda aka taɓa zuwa aka tallafa.
Jafar Abdu ɗan Hassan kenan, lakabin direban amana a ƙaramar hukumar Kura. Daga yankin Garin Malam kuwa Ibrahim Muhammad ya da kwari ne ya shigo da ya bawa shugaban ƙaramar hukumar Honorable Aminu Salisu Kadawa sakamakon yadda yake gudanar da ayyukan raya ƙasa.
Yanzu haka Garin Malam ta zama sabuwa fil. Dole mu ƙara ba mai girma zaɓen shugaban ƙaramar hukuma saboda wannan naɗe-naɗe da na SSA masu taimaka masa na musamman a ɓangaruruwa daban-daban. Dole mu yaba masa duba da idda ya zakulo mutane ainihin 'yan Kwankwasiya matasa ya naɗa su a waɗannan gurabe domin su taimaka masa, domin taya shi sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, kaya hangen nesa, musamman idda ka naɗa Abdul Ahmad Zango a matsayin mai taimaka maka ɓangaren siyasa da kuma sai Sabutu Liman. Wannan naɗi da kai na tabbatar al'umma ƙaramar hukumar Garin Malam cewa wannan naɗi fa an ajiye ƙwarya a gurbinta domin sun cancanta, matasa ne 'yan gwagwarmaya. Dole na ƙara yaba mai girma gwamna saboda inda yake bujiro da aikace aikace na alkhairi a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Ina son amfani da wannan dama in ƙara tuna mai girma gwamna, al'umma ƙaramar hukumar Garin Malam 'yan Kwankwasiya ne, kuma har zuwa yanzu babu wani kyalle da aka yanka, ma'ana babu wani sabon aiki da aka kaddamar a ƙaramar hukumar Garin Malam, duk da alƙawarka da kai mana. Mai girma gwamna, yanzu fa mun samu jajirtacce shugaban ƙaramar hukuma. Mai girma gwamna, taimaka an tayo masa kayan aiki domin ya ci gaba da aikace-aikace na alkhairi a faɗin ƙaramar hukumar Garin Malam. Kira ga shugabana na ƙungiyar Kwankwasiya Media ƙaramar hukumar Garin Malam ta Imrana da Kasoyi, a yi haƙuri da PRO Fara Alhaji Daniya da sauran 'yan ƙungiyar mu, ku yi haƙuri. Mai girma barista ba mantawa i da mu ba, yana sane da mu.
To da yake Ibrahim Muhammad ya da kwari ya gangaro da mu batun naɗin mukamai da shugaban ƙaramar hukumar ta Garin Malam yayi, ya sanya za mu ɗauke kalaman Lawan Bakanike Ciromawa da ke nasa jawabin yayin miƙa takardar kama aiki ga waɗancan mataimaka na shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam.
Muna yi ma shugaban karamar hukumar Garin Ma Local Government fatan alkhairi bisa wannan makamai da ka bayar. Muna yi ma Kanal Usman Habubakar bisa wannan zuwa waje da yi ya gayyata. Shugaban matasa muna godiya. Mataimakin karamar hukumar Garin Ma Local Government Tasi Ukuiwa muna godiya bisa wannan abubuwa da ka bayyana mana. Lawan Baka nake ciro ma yana tare da ku 100% a wannan tafiya. Dan mun fuskanci insha Allahu ku za ku kawo mana gyara a karamar hukumar Garin Ma Local Government. Mutum 36 da aka ba wannan makamai suna godiya, suna yabawa, suna yabawa. Mun gode, alsaka da alheri bisa wa'annan ayyuka na alkhairai da kuke ragargazowa. Lawan Baka nake ciro ma duk da ba a yi mai SA ba, amma yana tare da talakawan karamar hukumar Garin Ma Local Government. Duk wani abu na koke da kuka kawo, to mu ba muna tsaye a kai, ba gudu ba ja da baya a tafiyar nan tamu ta NNPP. Kowa da kowa yana godiya kuma yana yaba bisa wannan abubuwa da aka yi na alkhairi.
Kammala jawabin Lawan Bakanike Ciromawa ne kuma sai aka jiyo mataimakin shugaban karamar hukumar ta Garin Malam, Honorable Tasiu Kuiwa, shi ma na mayar da jawabi.
Ina wa dukkan wayanda suka sami wannan appointment murna, ina fatan kuma za mu yi aiki tare don mu ciyar da Garin Malam gaba. Ɗan wani tsokaci ne zan ɗan yi kaɗan. Kamar yadda muka sani, jagoran matasa yi bayani. Ban sani ba kar wani ya fahimce shi ta wani ɓangaren. Nake son ɗan yi bayani. Kamar yadda aka sani, alkhairi mu ba bakin yin alkhairi ba ne. Mun saba da shi, kuma ina ganin tun daga kansuloli har zuwa kaina, duk wanda ka gani alkhairin shi yasa aka kawo shi. So ina muku tabbacin cewa insha Allah ba za mu zama kaza cika goge bakin shi ba. Amma abin da nake so ku sani a yanzu dai gaskiya, kansulolin nan ku tausaya musu. A jira lokaci, kar wannan magana ta sa ka je ka ci tsiye ku fara rigima da kansilanka. Shi ya daɗe yana kai, shi yasa kuka ga ya fara hau watanni. A jira lokaci zami insha Allah.
Honorable Tasiu Kuiwa kenan, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam. A ƙaramar hukumar Kumbotso ma dai Ibrahim Amas Flyover ne ke cewa ba su da abin faɗa dangane da nagarta ta shugaban ƙaramar hukumar, wato Honorable Gali Abdullahi Basab.
Mai kishi, mai ƙaunar mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso. To mu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, ciyaman, muna ma godiya da fatan ka koma gida lafiya, domin ɗimbin abubuwa na ci gaba da kake neman Kumbotso da shi, wanda a baya ba mu tsinci kanmu a haka ba. Da irin wannan ne zababben ciyaman wani Rabul Gali Fasab ya nemi mai girma gwamna da ya kawo ɗauki ƙaramar hukumar Kumbotso saboda nasarar mutanen al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da jihar Kano gaba ɗaya. A nan ne mai girma gwamna akwai al'amura na masu gonakai wanda gwamnatin baya ta wafantar da su, domin mai girma zababben ciyaman ya yi alkawarin dukan wani ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso da aka zalunta zai tabbatar da an nema mai haƙƙinsa. Ya zo harkar fulotai da waye, duk mai girma gwamna wanda ya bincika ya duba, kuma na imani mai girma gwamna zai ba da umarni da a yi musu adalci. Idan abin nan akan tsari aka yi shi kenan, in kuma ba akan tsari aka wafantar da su ba, za a karɓa musu haƙƙinsu. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi. A nan ko mai girma gwamna ya zo tawagarsa bayan ya tabbata ya je ƙaramar hukumar Kumbotso, ya tabbatar da infamin na magunguna, sannan akwai kwamfutoci guda 484. Sai da haka mai girma gwamna ya kawo. To mai girma zababben ciyama wani rabul Gali Fasad, Allah ya saka ma da alkhairi, bai yi kasa a gwiwa ba. Akwai harkar titina tun da kan titin dan tsinki wanda ya tafi har fly over, mai girma ciyaman ya roƙa, mai girma gwamna nan take kira kwamishinan ayyuka ya ba da dama. To zababben ciyaman, Allah ya ma albarka.
To amma Ibrahim Amas Flyover na wannan yabo ne daidai lokacin da jagoran ƙungiyar Sama Tsintsiya Ƙasa Kwankwasiya Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke wani kira na kawo musu ɗaukin aikin hanya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Yau a jihar Kano ƙananan hukumomi 44, mazaɓu 484, muna gode wa Abba Gida Gida bisa aikace-aikace da ike yi, musamman ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba, shugaban ƙungiyar Sama Tsintsiya Ƙasa Kwankwasiya Amana, da ni da Alhaji Alasan Ogamboye na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Allah isaka wa Abba Gida Gida da alkhairi, Ubangiji Allah ya taimake shi. Irin aikace-aikacen da yake yi, ya shigo ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ka tafi mazaɓar Jido ka ga yanda aka mai da lungu kalkal, ga titi, ga masallacin Juma'a, ga gine-gine. Irin ayyukan nan da Abba yake yi, wallahi azimi babu abin da zamu ce da Abba sai godiya. Ina Alhaji Alasan Ogamboye, ya kamata kai kira da jagororin jam'iyyar nan, lalle a zo a gaya wa Abba Gida Gida maganar hanyar nan ta Lahadin Makole wacce ta haɗa garin Dagaci biyar. Ina mai tabbatarwa da Abba Gida Gida an ƙi zaɓen jam'iyyar APC ne saboda wannan hanyar a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Allah ya so ya yarda, albarkacin wannan kiran da muka yi, Abba Gida Gida ta ce a yi maka tuni irin alƙawarurrukan da kai, ka yi alƙawari za ka yi titi daga Lahadin Makole zuwa Dawaki. Ina Alhaji Rabi'u na Gogo Gano, ina mai gida ɗan daji, ina kwamishinan gona, ina ɗan majalisar jiha Abba Makama Gano, ina ɗan majalisar tarayya MD Hassan Barisa. Ya kamata ku gaya gwamna, tunatarwa ce, titi daga Dawaki zuwa Lahadin Makole, kamar yadda aka sa fitilu daga kwanar Dawaki zuwa Dawaki, aka yi kwalta, ake yin diranet. Ya kamata shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Alhaji Sani Ahmad Mai Rago, ka ɗau takarda ka rubuta ka tura wa gwamnatin jihar Kano a zo a yi titin nan. Muna kira da al'umma kowa ya kwantar da hankalinsa, Januware za a yi titi daga Dawaki zuwa Lahadin Makole.
Da kalaman na Abdulwahab Ayuba Oyoyo za mu gangara zuwa yankin Ja'en da ke ƙaramar hukumar Gwale, yankin da wasu ƙorafe-ƙorafe ke tasowa kan batun zargi na ƙoƙarin ƙwacewa tare da cefanar da wani filin al'ummarsa, wanda al'ummar ta Ja'en ta ce ta tanadi wannan fili ne sama da shekaru 40 domin dai gina babban ofishin samar da tsaro a yankin. Sai dai kuma wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa na cewa tuni aka fara hango wasu na zaga wannan fili ba tare da sahalewar al'ummar garin ba, lamarin da Honorable Auwalu Waro mai zane Ja'en ke kira wajen kawo musu ɗauki tun gabanin masu uwa a gindin murhu su kai kwaɗayinsu wannan fili.
A madadin al'ummar garin Ja'in da ke karamar hukumar Gwale, muna kira ga mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, shi mai girma Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, da mai girma shugaban karamar hukumar Gwale, Honorable Mojo, idan har maganar da ake kira cewar harkar daba ta damu mutane, wannan shine abin da ake so a daƙile, to ga dama ta samu, domin muna da katafarin fili a nan yankinmu na Ja'in. Wannan fili sama da shekara 40 iyaye da kakanni sun tanade shi domin samar da tsaro a wannan yanki na Ja'in. Yau kuma mun tsinci kanmu.
Kanmu mutumin da yake Ja'in bashi da barazana da shige daba. Mun zo yanzu wannan filin muna da buƙatar gwamnati ta shigo ta gina wa al'ummar Ja'in da Ɗorayi katafaren hedikwatar samar da tsaro domin yaƙi da daba da muggan ayyuka da ike damun wannan yanki. Ba zai yiwu ba a ce yanzu muna zargin cewar akwai mutanen da muke gani suna shanshanawa, duk da gwamnatin baya ta shanshana amma ba ta yi nasara ba, amma muna ganin mutane suna shanshana wannan gurin. Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, mu yan adawa ne, amma haƙiƙa mun sani a zuciyarka ba abin da ke damun ka irin harkar daba. Mai girma shugaban karamar kuma Gwale, mun ga yadda kake taro da jami'an tsaro, wannan dama ce ta samu. Idan har za a iya mana wannan maganin, a yi gaggawa a zo a raba yan kiyakiya da wannan filin, a samo da abin da idace, domin abin da aka tanadi filin kenan dan a ba yan kwamiti, yan bijilan da kuma dukkanin hukuma da take ganin za ta kare wannan unguwa. To wannan filin nata ne, saboda mun ga yanzu falazoji suna yiwuwa gurin, gurin yana ƙara daraja, mutanen da suke da uwa a gindin murhu suna shanshana gurin nan, yawun su iya zuba a wannan gurin. Mu ba za mu zuba ido mu ga abin da zai cutar da al'ummar wannan yanki mai shiru ba. Wannan dama ce da ya kamata a ce duk wanda yake da ruwa da tsaki ya zo ya ba da gudunmawa domin raba 'yan banga-banga da wannan filin.
Honorable Auwalu Waro mai zane kenan dan gwagwarmaya a tsakar gidan jam'iyyar PDP, wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.